Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha ta mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan kiyaye lokutan saduwa. Daga cikin lokutan da ba a son namiji ya sadu da mace sun haɗa da: makaruhi ne namiji ya sadu da mace a daren ranar Laraba, muddin akwai yiwuwar shigar ciki a lokacin, domin Laraba ta kasance daga cikin shu'umar rana a cikin mako. Imam Sadiq alaihi salam yana cewa bai kamata namiji ya sadu da mace ba a cikin daren Laraba. Har wala yau kuma makaruhi ne namiji ya sadu da mace a cikin hasken rana, muddin akwai yiwuwar shigar ciki a lokacin. Har wala yau makaruhi ne namiji ya sadu da matarsa a ranar da rana take rashin lafiya, ko kuma wata yake rashin lafiya, ko kuma ranar da aka yi girgizan ƙasa, ko kuma lokacin da ake muguwar guguwa. Haka zalika bai kamata namiji ya sadu da matarsa a lokacin da ya yi mafarkin saduwa da wata macen ba, ba tare da ya yi wanka ba. Sannan kuma ba a son namiji ya sadu da matarsa a daren idin ƙaramar sallah da kuma idin babbar sallah. Haka zalika makaruhi ne saduwa tsakanin kiran sallah da kuma tada iƙama. Haka zalika kuma makaruhi ne saduwa bayan fitowar alfijir zuwa hudowar rana da kuma bayan faɗuwar rana. Har wala yau makaruhi ne saduwa a tsaye idan da yiwuwar samun ciki a wannan lokacin. Makaruhi ne saduwa da mace idan tana ɗauke da lalle, musamman idan akwai yiwuwar shigar ciki a wannan lokacin, domin za a yi tarayya ne da shaiɗan wurin wannan saduwar. Har wala yau makaruhi ne saduwa ana surutu, musamman idan akwai yiwuwar shigar ciki a wannan lokacin. Makaruhi ne saduwa ba tare da ambaton Allah ba da kuma neman tsari da shaiɗan a daidai wannan lokacin. Iya abin da nake tafe da shi a daidai wannan lokacin kenan. Ku kasance tare da ni wani lokacin domin jin me nake tafe da shi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shi zai ba ku damar kasancewa tare da mu a koda yaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.